Kowace ƙasa tana da hakkin amfani da fasahar nukiliyanta, kuma cewa adadin wannan uranium da ita Iran take da shi ya kasance ba abin ƙin amincewa ba a ɓangaren yarjejeniyar hana yaɗuwar makamin nukiliya, matuƙar dai za ta yi amfani da shi ne domin abubuwa wanda ba makami ba. Wannan rahoto ya fito daga bakin ministan harkokin wajen Rasha Maria, yayin da ta bayyana cewa wannan al'amari ne wanda ya kamata a ce duniya ta fahimce shi, bai kamata a ce an matsa ƙaimi wajen matsa lamba domin daƙile ita kanta Iran ɗin ba. Wannan gagarumin al'amari ne wanda martani ne daga Rasha wanda ya ƙunshi ra'ayoyi cewa bai kamata a ɗauki ikon amfani da irin waɗannan kayan aiki a matsayin matsin lamba da kuma karya dokokin yarjejeniya muddin ba a yi nufin ƙera makamin nukiliya ba, wanda hakan suke ganin shi a matsayin cin karo da juna da manufofin Amurka, wanda Iran ɗin ta jaddada cewa ita makamin nukiliyan ta na lumana ne, ba na farmaki ba ne, kuma ba wai al'amari ba ne take yi da shi a matsayin barazana ga ɓangaren duniya. Yarjejeniya ta NPT kanta ba ta hana amfani da makamin nukiliya ko kuma ta ba da dama a yi amfani da shi kai tsaye sai dan dalilai na lumana, amma kuma tana hana ƙasashe da ba su da makamin nukiliya ɗin su ƙera ko kuma su mallaki waɗannan makamai domin taƙaita al'amura wanda ya shafi barazanar duniya. A cewar Rasha, Iran ba haka ta nufa ba, ta yi nufin yi ne ta ɓangaren fasaha da ma ɓangaren lantarki da abubuwa na bincike na zamani, wanda hakan bai kamata a ce ana matsa mata ba. Ga wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu sani. NPT dai da iyakokinta, wato yarjejeniyar NPT, tana nan a ƙarƙashin iko da na ƙasashe masu wanda take ba su damar amfani da shi kanshi makamashin nukiliya domin dalilai na lumana irin su samar da wutar lantarki, amma tana hana ƙera makamin nukiliya da ƙasashe zai zama na cewa ya ja barazana ga ɓangarorin duniya, wanda wannan karya doka ne ga ɓangaren wannan doka ta NPT. Daga ƙarshe dai ministan harkokin wajen Rasha ta fito fili tana nuna cewa Iran tana da hakkin gudanar da shirinta na nukiliya bisa ƙarƙashin doka ta NPT, ma'ana samar da makamashi da kuma ɓangare na binciken fasaha kamar yadda Iran ta daɗe tana ikirari da shi, to hakan ba laifi ba ne. Amma kuma ɓangarorin duniya suna ƙoƙarin sa mata ido akan wannan al'amari, wanda hakan bai kamata ba a cewar ɓangaren Rasha. Matsaloli sun fi karkata ne zuwa yadda ake fassara wannan haƙƙi wanda Iran take so ta yi amfani da shi. Duk wani mataki da Iran take ƙoƙarin ɗauka, musamman wajen ƙara inganta uranium ɗinta ko kuma samar da makamashi, zai kasance mai jan hankali sosai ga duniya baki ɗaya a wannan lokaci. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura da suka fito daga bakin ministan harkokin wajen Rasha, yayin da suke ganin cewa ana ƙoƙarin take hakkin Iran ɗin ne, wanda Iran ɗin ta sha jaddada cewa ba makami ne wanda za ta yi domin farmakar wata al'umma ko kuma barazana ga duniya ba? Shin ya kuke ganin wannan al'amari, wani sabon salon siyasa ne, ko kuma Iran in ta ƙera wannan makami na nukiliya zai tsaya ne a ɓangaren fasaha ba tare da yin barazana ga waɗannan ƙasashen makwabta ba wanda suke zargin Iran tana ƙoƙari ta shafe su ne? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.